Maimun, episode 87. Riyadh. Sai da na ji ɗaukewar numfashinta cikin wayar, sai kuma ta fara maganar da sauri cikin rawar murya kamar mai shirin yin kuka. "What? Sultan is your husband? Yana ina? Yana kusa da ke?" Na ce, "Yana jin duk abin da ke faɗa, Ummi." Ta sake cewa, "What? Sultan? Kana ji na? My son, are you there?" Sultan ya taso da sauri ya taho inda nake zaune, ya ƙwace wayar daga hannuna. Ban ankara ba sai gani na ya buga ta da jikin bangon ɗakin. A take wayar ta tarwatse. Ya tsaya yana kallo yana numfashi sama-sama tamkar wanda ya yi gudu. Sannan kuma ba tare da ya sake cewa komai ba ya juya ya shiga ƙofar corridor da za ta kai shi ɗakinsa. Yana shiga ya bugo ƙofar da ƙarfi har sai da ɗakin ya yi motsi. Na miƙe tsaye ina kallon ƙofar. Dama na san sai mun yi drama da Sultan akan umminsa. Amma na shirya ɗamarar sai na daidaita su. So help me God. Na ƙarasa inda pieces ɗin wayata suke, na durƙusa na tsince. Wannan wayar ta gama yawo, sai dai kuma wata ba ita ba. Na zare SIM card ɗina da memory card, na tattara sauran na zuba su a waste basket. Na kashe kayan wutar da ke ɗakin, na rufe ko ina, na bi shi ɗakinsa. Ina shiga na tarar da shi a kwance kan gado, ko kayan jikinsa ma bai canza ba. Idonsa a rufe, kuma na san cewa ba bacci yake ba. Na shiga toilet na yi shirin kwanciya, na zo na saka wani t-shirt ɗinsa babba wacce ta zo min har cinyata. Har yanzu yana nan a yadda yake. Na kashe fitilar ɗakin, na hau kan gado na yi addu'a, sannan na jawo filo na can nesa da shi na kwanta. Na juya masa baya. Ko minti 2 ban yi da kwanciya ba na ji shi ya mirgino ya dawo jikina. Saka hannuwan shi yana zagayo ni ta baya. Ban ce komai ba. Mun jima a haka sannan na ji ya ce, "Why did you call her bayan na gaya miki I want nothing to do with her?" Na ce, "Ba ni na kira ta ba ai, ita ta kira ni." Ya ce, "Amma ai ke kika sa har ta kira ki ɗin. Ina sane ai." Na ce, "Afwan, a yi haƙuri." Ya ce, "Please don't call her again." Na ce, "I don't even have her number. Ta yaya zan sake kiranta? Beside, ka fasa min wayar ma." Ya ce, "I will get you another one tomorrow. Ko ta kuma kiran ki kar ki ɗauka. I'm doing perfectly fine without her." Na jiyo ina kallon sa na ɓata rai, duk da ma na san duhu ne ba zai gani ba. "Why? Why are you blaming her ne wai? Bayan ka san bata da laifi." Ya ce, "She left me. Shi ne laifinta." Na ce, "She didn't. A gabana takawa ya gaya maka yadda aka ɗauke ta aka fita da ita. What is her fault in that?" Ya ce, "She should have come back for me. Why didn't she look for me all these years?" Na ce, "Ban sani ba, Sultan. Amma na san dole tana da dalilinta. Uwa ta fi gaban komai a duniyan nan. Ba za ka san dalilin da ya sa bata dawo ba har sai ka neme ta ka ji daga bakinta ka bata chance. Har sai ka yi magana da ita. Idan kun yi maganar ka ji cewa hujjarta is not good enough, na yi maka alkawarin ba zan sake yi maka maganar ta ba." Na ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Ba shi da amsar da zai bani sai cewa ya yi, "Maganar ta isa haka. Let's sleep." Washe gari na ɗaura niyyar fara abin da zan yi wa Sultan. Don haka da na haɗa mana breakfast sai na ci nawa a kicin, na kawo masa nasa coffee room ɗinsa, na yi tafiya ta ɗakina. Ina zaune a falo ya shigo. Na ji ƙamshin turarensa amma ban ɗago na kalle shi ba. Ya ce, "Me yasa baki zo min ci abinci tare ba?" Na ba wa iska ajiyarsa. Ya ƙarasa shigowa ɗakina ya tsaya a gabana. Ya shirya alamar ofis zai fita. Kallo ɗaya ne masa na ɗauke kaina. Ya ce, "Magana fa nake miki, Mun." Na yamutsa fuska na ce, "Na ji. Na fi son cin abinci ni kaɗai ne shi yasa." Ya saka hannu ya juyo fuskata ya ce, "Wai duk akan maganar wayan ne? Yanzu kafin in je ofis ma zan siya miki wata sabuwar wayar." Ban ce masa komai ba kuma ban kalle shi ba. Ya ɗora lips ɗinsa akan nawa yana kissing. Na ƙwace fuskata na miƙe na bar wurin ina juya masa bumbum. Ina shiga ɗaki na bugo ƙofata da ƙarfi kamar yadda ya min jiya. Ranar Amir ne ya zo ɗaukar musu abinci. Yana zuwa ya miƙo min wayata ya ce, "Gashi, in ji oga kwata-kwata. Ya ce ya yi miki charge kuma don Allah ki kira shi yanzu." Na karɓa na ce, "To, na gode." Ya ce, "Ki kira shi fa. Don tun da safe yana can ya kasa zana komai." Ya ce, "Rashin jin muryar ki ne." Na ƙirƙiro murmushi na ce, "Zan kira shi ai." Amir yana fita na jefar da wayar akan kujera na yi tafiya ta ɗaki. Ranar Sultan bai kai yadda ya saba kaiwa ofis ba, sai gashi ya dawo. Ya tarar da ni na tasa gyaɗa mai gishiri a gabana ina ci. Na ɗaga kaina na yi masa sannu da zuwa na ci gaba da abin da nake yi. Ya zo ya zauna a gabana ya harɗe ƙafa yana leƙa fuskata yana murmushi. Saura kaɗan in mayar masa amma na daure na ɓata fuska. Ya yi ajiyar zuciya ya yi tagumi da hannu biyu ya ce, "Wa ya baki gyaɗa?" Na ce, "Aikawa na yi aka siyo min." Ya ce, "Amma kin san duk abin da kike so ba tare muke zuwa mu siyo ba?" Na ce, "Na hutashe ka." Ya ce, "Ina wayarki?" Na ce, "Bana buƙatar waya aini tunda babu wanda zan kira da ita." Har ya tashi ya tafi kuma sai ya dawo ya sunkuya ya ɗauke ni cak ya tafi da ni bedroom ɗinsa. Ban hana shi komai ba amma barinsa na yi yayi abinsa shi kaɗai. Shi kaɗai ya kiɗansa kuma ya rawarsa. Kamar zai yi kuka ya ce, "Love, menene hakan ne kike min wai? Please come back to your normal self. I don't like this new you." Ba tare da na kalle shi ba na ce, "Kai ka siya da kuɗinka." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Yanzu me kike so a yi?" Na juyo ina kallon sa na ce, "Ka shirya mu tafi Riyadh." Da sauri ya girgiza kai, "No way, babu inda za mu je." Na miƙe na ɗauki rigata ina sawa na ce, "Okay, suit yourself." Ina jin yana kirana na yi tafiya ta ba tare da waigowa ba. Haka na ci gaba da gasawa Sultan gyaɗa a hannu. He is beyond frustrated yanzu.
Ban hana shi taɓa ni ba, amma shi kanshi ba jin daɗin abin yake yi ba. Murmushi kuwa rabon da in yi masa tun kafin mu yi waya da Ummi. Na kunna wayata na saka SIM card ɗina saboda kar mutane su yi ta nema na. Ban jima da kunnawa ba kuwa sai ga kiran Hafsat nan. "Mun, me ya faru ne ranar nan? Wayar ta ɗauke kuma mun yi ta kira shiru bata shiga ba." Na gaya mata duk yadda muka yi da Sultan. Ta ce ai kuwa ta tayar da hankalinta. Ranar kusan kwana ta yi tana kuka. Har sai da na yi nadamar tayar da maganar nan. Yanzu menene abin yi? Na ce, "Kin san halin Sultan and he is proving harder than I thought, amma zan ci gaba da ganin yadda zan yi da shi. Ki kwantar mata da hankali, ki san duk abin da zaki gaya mata." Ranar hankali na ya ƙara tashi akan maganar Ummi. Na yanke shawarar zan shigar da Takawa cikin maganar. Yana zuwa da daddare na riga Sultan zuwa. Na je na gaishe shi, ya amsa min da fara'arsa yana min godiyar ƙoƙarin da nake yi gurin musu hidimar abinci. Na ɗauko wayata na buɗe hoton Ummi na ajiye masa a gabansa ina kallon fuskarsa. Ga mamaki na sai na ga ban ga canjin komai ba. Ya ɗage kai yana kallo na ya ce, "Hafsat ce ta turo miki ko?" Mamaki ya ƙara kama ni, na ce, "Eh." Ya gaɗa kai ya ce, tun washe garin ranar da na dawo hayyacina na aika har can Riyadh ɗin na ce a binciko min labarinta. An kuma bayan labarin komai. Na san ɗan wanta ne yake auren yayarki Hafsat. Har namba ɗinta an turo min. What I like is the courage to call her. Na kalle shi da mamaki, wai kamar shi ne za a ce ba shi da courage after all what we went through together. Sannan kuma na ƙara tura mata takardar saki kuma na ƙwace mata ɗanta tsawon shekara 30. I don't know me zan ce mata in na kira ta ko kuma na je wajenta. Na sunkuyar da kaina. Ya ce, "Sultan ya ga picture ɗin?" Na ce, "Eh, ya gani." Ya ce, "Me ya ce?" Na ce, "He didn't say anything yet." Ya ce, "Kina ganin zai je?" Na ce, "Maybe, amma ba yanzu ba." Ya ce, "Ya yi fushi ko?" Kai kawai na kaɗa masa. Kafin ya sake cewa komai Sultan ya shigo ɗakin. Ya bi mu da kallo yana kallon wayata a gaban Takawa. Bai ce komai ba, na miƙe na bar wurin. Ina kallon Sultan yana hararata, a raina na ce yau akwai daru kenan. Ai kuwa Takawa ya tafiya sai gashi har ɗakina. "Zancen me kuka yi da shi ɗazu kafin in zo?" Na ce, "Zancen Ummi muke yi da shi." Cikin fushi ya ce, "Dama da shi kuka haɗa baki kenan?" Na girgiza kaina na ce, "Ba mu taɓa magana da shi ba ma sai yau. Yanzu ma kuma ni ce na fara yi masa maganar. Ashe duk abin da nake so in faɗa masa ya sani. Yana da address ɗinta da namban wayarta da komai, amma ya kasa kiranta saboda bai san me zai ce mata ba." Ya zauna a kusa da ni ya ce, "Me ya ce?" Na juyo ina kallon sa. Ya ce, "Ya tambaye ni ne in ina ganin zaka iya zuwa wurinta." Ya miƙe tsaye da sauri. "No, I'm not going to be ɗan aiken soyayyar su. If he wants his wife, he should go and get her by himself. Then go ask her son, ba wai ɗan aiken Takawa ba." Ya sake cewa, "No, ita ma me yasa ba ta zo Najeriya ba? In tana son gani na ta san inda nake. Abin da za ta yi kawai shine ta je airport ta shiga jirgi ya kawo ta Najeriya. Tunda kika ga tsawon shekara 30 ba ta zo ba, ba ta son gani na ne. Ba zan je ta wulaƙanta ni ba in zo ina jin haushi ba. Maybe ta yi waɗansu 'ya'yan ne and she didn't need me in her life." Yana maganar yana zagaye ɗakin. Na ce, "Ba ta yi waɗansu 'ya'yan ba. In fact, ba ta ma kuma yin wani auren ba tun barinta Najeriya." Ya tsaya da zagayen da yake yi ya kalle ni ya ce, "Then why didn't she come for me?" Na miƙa masa wayar na ce, "Call her and ask her. Ni ban sani ba." Ya karɓi wayar ya ajiye a gefe. At least wannan karon ba a fasa min waya ba. Na miƙe tsaye na karasa gabansa. Na saka hannuna biyu na riko fuskarsa na ce, "Sultan, she has been crying tun ranar da muka yi waya da ita. Ta gane abin da ya faru. Ta gane kai ka kashe wayar saboda ba ka son magana da ita. Ta gane cewa fushi kake yi da ita. Sultan, mahaifiyarka ce fa. Kar ka bari Ubangiji ya yi fushi da kai a kanta, Sultan. Ko menene ta yi maka ya kamata ka saurare ta." Bai ce min komai ba, ya sauke idanunsa ƙasa. Amma na san I got his attention. Na jawo hannunsa muka dawo muka zauna a kan kujera. Ya ce, "Ni yanzu in na kira ta me zan ce mata? I miss you zan ce mata ko me?" Na ce, "I miss you ɗin ma is in order." Ya ce, "No, it's not. Ban san ta ba balantana in yi missing ɗinta." Na ce, "Then let's go to her. In baka san me zaka ce mata a waya ba, in muka je ka ganta ido da ido, I'm sure zaka san me zaka ce mata." Ya girgiza kansa stubbornly. Ba tare da wani ba na haɗe bakinmu na fara kissing ɗinsa da zafi-zafi. Nan da nan kuwa ya ɗauki zafi. Dama abin da yake so kenan tuntuni ido rufe, amma na ƙi in bashi. Yau sai gashi har gida. Na fara sarrafa shi son raina. Duk abin da na san yana so shi na yi masa double. Na ruɗa shi sosai, na rikita masa tunaninsa. Duk wani stubbornness ɗinsa sai da na cire masa shi ya dawo a tafin hannuna. A nan kan kujerar muka gama sauke hajar mu. Ana gama Sultan ya ce shi ƙari yake so. Na ɓata rai na juya masa baya. Ya jawo ni ya kwantar a ƙirjinsa ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Why do you care about her? Baki san ta ba, baki san halinta ba. For all we know, maybe tana zuwa gidan nan ke ce mutum ta farko da za ta ce ba ta so." Na ce, "Maybe, maybe not. Maybe tana zuwa gidan nan son da za ta yi min sai ya fiye wanda za ta yi ma. We will never find out idan ba mu je ba." Ya ɓata fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Please love, I really don't want to go." Na ce, "Then let me go. In kai ba ka iya zuwa ba, ni ka bar ni zan je. Hafsat da Zayat suna can.
At least in na je muka yi magana da ita zan samo maka duk amsoshin tambayoyinka. Daga nan sai ka yanke shawarar me za ka yi next. Ya yi shiru yana tunani, ba don hannunsa da yake shafa cikina ba da zan iya cewa bacci yake saboda daɗewar da ya yi haka. Can ya yi magana, "Za ki je next week, za ki 3 days a can. A gurin su Hafsat za ki sauka saboda bana so a wulaƙanta minki. In na fita gobe zan fara processing tafiyarki." Da sauri na miƙe zaune ina rawar murna. Na manta ma babu kaya a jikina, sai daga baya na tuna na koma na dunkule a jikinsa. Yana dariya ya ɗago ni ya ce, "Amma da sharaɗi, daga yau duk abin da yake so shi za a ke yi min, koyaushe ne kuma ko a ina ne, koyaushe ne kuma ko a ina ne, in ba haka ba an fasa tafiyar." Na ce, "Yes sir, an gama." Ya ce, "Yanzu sai mu je ɗaki mu ci gaba daga inda muka tsaya." Washe gari duk da farin ciki muka tashi. Ni ina murnar na shawo kan Sultan, shi kuma yana murnar mun dawo rayuwar mu daidai. Don haka ranar da ƙyar ya fita ofis. Bayan mun gama kammala abubuwan al'ada na gyaran gida, mun shiga kicin muna ƙoƙarin ɗora abincin rana. Sai ga yarinya ta zo ta ce min wai na yi baƙuwa. Na leƙa falo na ga Amira. Na riƙe ƙugu na ce, "Au, dama kice baƙuwar zaki wani zauna a falo? Ki cire wannan mayafin naki ki taho kicin." Tana dariya ta aje mayafin ta taho. A kicin ɗin muka gaisa sosai, sannan ta gaisa da Asma'u da sauran yarana. Na lura ta yi sanyi sosai kuma na ji ina tausayinta har cikin raina. Sai da muka kammala aikin sannan muka bar su Asma'u muka dawo falo muka zauna. Muka fara hira, mostly hirar da da yadda ƙawancenmu yake, da yadda ta yi ta bani shawara akan Sultan, ni kuma na rufe idanuna na ki ɗauka. Wani gurin mu yi dariya, wani gurin mu yi jimami. Ina sanye na sako mata zancen Ibrahim da labarin yanzu Amina yake nema. Ina maganar ina kallon fuskarta in ga yadda za ta ɗauki maganar, amma sai gani na yi babu wani canji a fuskarta. Sai ma alamar tana taya Aminan murna. Muna nan zaune muka ji sallama. Amira ta yi saurin ɗaukan mayafinta ta yafa. A raina na ce, har yanzu ustazancin yana nan kenan. Abbas ne ya shigo cin abinci, da yake shi ma yanzu a nan yake cin abinci, tunda har yanzu bai huce da Hajiya ba. Ina sanye na ce Amira ta yi serving ɗinsa. Ta harare ni, na langwabar da kaina na nuna mata cikina. Ta tashi ta bi shi dining tana serving ɗinsa. Ina jiyo maganganunsu. Dan Abbas akwai shi da surutu kamar Fa'iza. Saratu ce mai shiru-shiru ɗinsu. Bayan ta gama ta dawo gurina muka ci gaba da hirarmu. San ban bata labarin komai da yake wakana a rayuwarmu da Sultan ba, saboda an ce once biting twice shy. Bayan Abbas ya tafi muka je muka ci abincin mu tare sannan ta tafi gida. Bata jima da tafiya ba sai Abbas ya dawo. Ina ganin sa nace a raina tarko na yayi kamu kenan. Ya zo ya zauna yana shafa kai ya ce, "Babbar yaya, wace ce ɗazu ta zo gidan nan?" Na haɗa rai amma cikin wasa na ce, "Ina ruwanka da ita?" Ya ce, "Please, ki ɗan shigar da ni mana." Na ware hannuna na ce, "A nawa? Ka san ni bana aikin banza. Zan yi ta miki addu'a kullum idan na yi sallah. Please." Na ce, "Ni ba zan shigar da kai ba, sai dai in baka number ɗinta ka je ka shigar da kanka." Ya yi godiya ya karɓi number ɗinta ya fita. Asma'u tana daga cikin kicin ta leko ta ce, "Dama na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya." Muka yi ta dariya tare. Na kira Hafsat na gaya mata an bar ni zuwa. Na ce ta gaya wa Ummi cewa zan zo amma ni kaɗai. A nan take gaya min cewa Khairat ta hana ta komawa gidan su Zayad tunda ta san dangantakarta da ita. A nan gidan yanzu take, sai dai Zayad ya zo gurinta. Ta ce min ita ma tana murnar zuwan nawa nan da sati ɗaya. Satin da sauri ya zo, kun kwana 3 tafiya ta na fara haɗa kaya. Sultan kam sai kumbura yake yi. Kullum sai ya tsara min yadda tafiyar za ta kasance. Ya ce, "Gurin Hafsat za ki sauka. Sau ɗaya za ki je gurin Ummi. In na ga babu fuska kar in sake zuwa." Ni dai to kawai nake ce masa. Amma ni na gama plan ɗina. Ana gobe tafiyata, na je gida wurin Momi. Daddy dama baya nan lokacin. Na gaya wa Momi komai yadda ake ciki da kuma plan ɗina da na yi. Da kuma plan ɗina da na yi. Farko ta fahimta kuma ta yarda. Sai kuma daga baya ta zama alam. "Kin ga neman takawa dama suke yi su masa hukuncin sace musu ‘yarsu da ya yi. Kar ki je kuma su kama ki." Na yi dariya na ce, "Momi, ba abin da za su min. Shekara 30 fa da yin wannan abin. Beside, gurin Hafsat zan je ai." Sai dare Sultan ya zo ɗauka na. Tun a mota yake cewa shi ya aka yi ya bar ni wannan tafiyar ne. A ranar yadda muka ga dare haka muka ga rana. Sultan ya yi nadamar bari na ya fi cikin carbi. Sai ƙara jaddada min yake, 3 days kawai, babu ƙari. Make sure wayarki a kunne all the time. In kin ga za su ɗaga miki kai ko su Hafsat ɗin ne ma ki rabu da su. Ki je ki kama hotel ki kwana, da safe ki tahowar ki. Ni dai sai to kawai nake ce masa. Da safe saura kaɗan ya sa in yi missing flight. Kuma na san yana sane. So yake in fasa tafiyar amma na ƙi. Muna zuwa airport ya ce, "Ko dai in ce miki na fasa barin ki ne ki tafiyar nan?" Na ce, "Na ma san ba za ka faɗi haka ba." Ya ce, "Saboda me kika ce haka?" Na ce, "Because you are a man of your word." Ya girgiza kai kawai ya fito min da akwatina. Har sai da aka fara cewa za a rufe ƙofar jirgin sannan Sultan ya sake ni na tafi. Ina shiga jirgin ina zama na ji na fara missing ɗinsa. Na ɗauko wayata na kira shi na ce, "Already missing you, darling." Ya ce, "Then come down, ki fasa tafiyar nan please." Na ce, "No, na riga na yi niyya, just pray for me." Ya kashe wayar ba tare da ya ce min komai ba. Wajen asar jirginmu ya sauka birnin Riyadh. Ina fita reception na hango Hafsat da Zayad suna jira na. Na karasa da sauri na rungumi Hafsat da na ga ta ƙara ƙiba da kyau.
Jin daɗi sosai ya bayyana tare da ita. Zaid ya karɓi akwatina yana cewa, "Welcome to my hometown, sister in-law. Kin zama in-law ɗina ta two sides." Muna shiga mota ya ce, "Gidan Khalu anti za mu je?" Na ce masa eh, ni dai duk ina feeling nervous. Ban san ya za ta karɓe ni ba. What if Sultan is right? What if ta wulaƙanta ni? A hanya Hafsa take ce min wai Khairat har fenti ta sa aka yi ma gidan nata dan tarata. Wai yau tun safe take kicin tana girke-girke. Ta rasa me za ta dafa min. Jiya san bata yi bacci ba saboda anticipation. Wannan maganar ce ta dan kwantar min da hankali. Tun daga gate ɗin gidan na san an ajiye dukiya a gidan nan. Ya haɗu ƙarshen haɗuwa da ba zan iya tsayawa fassara haɗuwarsa ba. Ni dai kawai bin su Hafsat nake yi a baya da sakakken baki ina kallo. Mun wuce falo sun fi uku sannan muka zo inda suka ce min shine falonta. Zaid ya buɗe ƙofar da sallama, sai kuma ya ja baya ya bani wuri, ya yi min alama da in shiga. Na haɗe yawu da ƙyar sannan na ɗaga labule na shiga da sallama. Ta zaune akan kujerar da take facing ɗin ƙofan. Bakar abaya ce jikinta da rolling irin na Larabawa. Gashin kanta ya fito ta ƙasan mayafinta ya sauka har gadon baya. Ta saka hannayenta a tsakanin cinyoyinta. Ta buɗe idanuwanta tana kallona. She looks more like Sultan in reality than in picture. Kallo ɗaya na yi mata na ga extreme of innocence a fuskarta. Ta miƙe tsaye tana jujjuya hannunta. Idonta ya sauka kan ɗan ƙaramin cikina. Naga ƙwalla ta fara taruwa a idonta. Ta kasa cewa komai. Na ƙarasa na shiga falon a hankali. Kafin in yi magana wayata ta yi ƙara. Ina dubawa na ga Sultan. Na ɗauka da sallama. Bai amsa ba ya ce, "Kin fasa yin kwana 3. Na duba na ga gobe akwai jirgin safe daga nan Riyadh zai dawo Najeriya. Ki biyo shi ki dawo." Na ce masa an gama. Na katse kiran, na kashe wayar gaba ɗaya na saka ta a jakata. A hankali ta ce, "Sultan ne?" Na ce, "Eh, shi ne." Ta ce, "He is already regretting letting you come, ko?" Na ce, "Yes." Take na ga fuskarta ta canja kalar tashin hankali. Na ce fushi yake yi da ni and I don't blame him. Sai dai ban san me zan yi masa ya hakura ba. Cewa yake koma Najeriya ko? Na ce, "Yes. But if he wants me, he will have to come and get me." A hankali na ga damuwar fuskarta tana washewa. Farin ciki yana replacing. Ta ƙaraso gurina da sauri ta rungume ni ta ce, "Thank you, my